Kashe gari mutumin nan na fito sai muka haɗu da shi. Muna haɗuwa sai na ga ya kau da kai kamar bai gani ba, sai na ce, "Baba, ina kwana?" Ya ce, "A ɗana, ina gajiya." To na zaci zai mun magana akan, sai ga bai magana ba,
Ka ce kai ma ka yi ta Adama kenan. Adama ita ta je gidan mai za ta sha mai.
Ok, ta ban labari.
Aka ce kina takura wa kamai ke ta ce baba fim ne, ta ce ki ce ba za ki yi ba.
Ta ban labari ƙwarai da gaske. Ka san aikin nan da muka yi na Rarara a Katsina?
Gidan dambe?
Tare muka taho da ita.
Eh. Ita ma haka aka yi mata, take ta abin ya bata dariya, ta ce baba fim ne, ya ce ki ce sai ki je ba za ki yi ba.
Ka san wato har yanzu fa wasu gani suke irin idan kana fitowa mutumin banza a fim, to tabbas kai ma ɗin mutumin banza ne a Kuma ba haka Ba haka abin yake ba gaskiya.
Tabbas haka wasu da yawa majority mutane ma haka suke gani. To yanzu misali, ka san kowa akwai kyautar da ya fi so a bashi. Wani akwai wanda a cikin ku 'yan shirin Daɗin Kowa mun musu interview, ɗaya ya ce shi jirgin sama in dai za a bashi kyauta, shi jirgin sama ma yake so a bashi. To a'a, kai me ka fi so wani masoyinka ko wata masoyiyarka in tana da wata kyauta tana so za ta baka, ma'ana gift, me ka fi so a baka?
To ni dai masoyina ko me ya bani, duk ƙanƙantan abin da zai bani, ina farin ciki da shi. Amma a zuciyata ni abin da nake so a bani, abin da dai ni yanzu a zuciyata kullum nake mafarkinsa shine gaskiya da yake bani da muhalli, gida nake buƙata. Gida nake buƙata.
To Allah ya kawo.
Amma
To yanzu misali, wata shawara za ka ba 'yan uwanka masu wannan harka ta fim?
Wanda suke ciki ko waɗanda za su shigo?
Wa'inda suke ciki ka ba su shawara, wa'inda suke wajen su ma a ba su.
To a gurguje ƴan uwana wanda muke sana'a ɗaya da su, sai sun yi haƙuri zan fara ba su. Saboda wallahi idan ka kalli rayuwar ɗan fim a yanzu haka, wallahi abin tausayi ne.
Gaskiya.
Saboda na ɗaya, wanda ba ɗan fim ba gani yake ɗan fim banza yake ci. Amma fa daga lokacin da ka zo location ka ga yadda ake yin Ake gumurzu, ake Na gode.
Ake gumurzu. Abu daki daki, step by step.
Scene ɗaya sai kaga an yi take kaza, an yi, ka gane? Wani abu ma continuity ne, wani waye. In kaga yadda ake shan wahala, to daga nan zaka san cewa lallai harkar fim fa ba wai karamar harka ce wacce za a ce banza ake ci ko wani abu ba. To daga farko kenan ina yi wa ƴan uwana, ina ba su haƙurin cewa su ci gaba da jajircewa a wannan masana'anta. Waɗanda kuma za su shigo, ina yi musu, ina welcome ɗinsu. Amma dai gaskiya, magana ta gaskiya, kamar ni yanzu ƙanwata ba zan ce ta shigo harkar fim ba.
Saboda me?
Yawwa, saboda addini na na musulunci ya ce mace in dai ta balaga kawai ta yi aure.
Gaskiya, ta shiga ɗakin mijinta.
Ko su dai a yanzu haka wanda muke tare da su a harkar fim, in dai muka zauna mun shaƙu da ke, wallahi ina ba su shawara cewa wace kin ga wannan harkar sana'a ce mai kyau, amma da Allah in kika samu miji wanda ya kwanta miki, za ku yi aure da shi, kawai ki auren ki ki huta, ya fi miki zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Saboda ita ƴa mace, kyan ƴa mace tana gidan mijinta.
Akwai nau'i na abinci. A yanayin abinci, wanne abinci ka fi so karan kanka ka ci?
To ka manta ne ni fa ɗan Maiduguri ne. Ni fa Kanuri ne gaba da baya. Ko da ke babata dai Shuwa ce, Shuwa, amma babana Kanuri ne. So ni abincin da na fi so burabusko, biski kenan, da miyar yakuwa.
Da ɗan man shanu.
Da ɗan man shanun nan, da ɗan ƙashin nan ka gama ci ka ɗan tsotsa, ka gane? Eh, ƙwarai da gaske. Shi muke kira ngaji.
To yanzu
Ka gane?
Da yaren Maiduguri kenan.
Eh, Ngaji karasuwa kenan. Duk wanda yake jin Kanuri aka ce ngaji karasuwa ya sani.
To a wannan masana'anta ta Kannywood, ka san aiki kala kala ne, wani sound yake, wani makeup yake, wani gashi nan dai kala kala, su ake cewa crew ko?
Gaskiya ne.
Iya acting kawai kake ko akwai wani abu da ka ɗauka a ciki kana yi?
Wallahi, wallahi, wallahi ni ba da na shigo gaskiya iya acting nake. To amma yanzu ina directing saboda na yi fim ɗina na kaina, na yi directing. Kuma dama kafin ma na yi directing ɗin gaskiya akwai abubuwan da na ɗan karanta ne observing. Sannan na shigo harkar directing. So bayan acting ina directing. Amma banda directing babu wani abu da nake.
To yanzu misali, a yanzu haka 'yan waƙoƙin nan da samari suke a wannan masana'antar ta Kannywood, za ka ga wancan waƙa, wancan waƙa. To kai ma ka yi waƙoƙin ne bidiyo ko ba ka yi ba?
Eh, na yi waƙoƙi na bidiyo aƙalla guda uku.
Yanzu haka.
Eh.
To mun gode sosai sosai, Allah ya ƙara girma tare da ɗaukaka, ya shi gaba ya yi jagora. Ba wata shawara da za ka ba wani ko wata?
Eh to babu wata shawara, kawai dai akwai wani abokina, amini na, ɗan uwana, wato Abdul Buba kenan. Wani jarumi ne Abdul Buba. Wannan abokin na ina masa addu'a Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi fiye da ma Ni na ma fi son ma shi ya ɗaukaka, ni na biyo shi a baya. Saboda yadda muka shaƙu da shi, ka gane?
Eh, na gane.
Ban sani ba ko ka gane Abdul Buba ɗin.
Eh, na gane shi.
Yawwa, to shine dai kawai a ƙarshe abin da zan iya Amin, amin.
To Allah ya amsa. Masu kallon ka za su so ka ƙara gaya musu sunanka.
Sunana Umar Abubakar, wanda aka fi sani da Bana a masana'antar Kano. Amma a shirin Daɗin Kowa ana kira na Goga Jibo. Wato
Kidnappers, ya ɗauke mutane.
Shugaban masu garkuwa da mutane. Amma na fim.
To mun gode sosai.
S Piano on the beat, on the beat.
Na yarda da ke, zuciya da raina sun amince. Ina fahari duka lokacin da kike yabani.
Na yarda da kai, san ka zuciyata ta yi riƙewa. Ka ja ni muje, duk kula ta soyayyar ka bani.
Salamu alaiki gimbiyar 'yan mata, kin fi auta. Kin buɗan babin san ki zuciyata ta karanta. Na rayu da san ki, sha'anin Allah ne ya hukunta. Idan kika duba fuskata wadda taki suna kamanni.
Mutum a gare ni kai idanuwa na ke wa ɗoki. Mai son ka na so shi, maƙiyin ka shi ne zan wasaki. Akan ka na jure wahala da jatin ga da warki. Ka zo ka maza ga nahiya ta masoya mai furanni.
Na baki amanata, kin ce mini kin karɓa, to kar da ki yada ni.
Na karɓa amanar ka, ai tuntuni na yarda, ni ce kai, kai ne ni.
Lallai lamarin soyayya na sawa jiki yalwa. Na samu ɗiya mai kima, zan ɗanɗana morewa. Ke ce sanadin ƙasaita ta har dai takawa. Ta so mi tafawa, mazakar da ki share ni.
Wasa ya raba ni da hawa na zafi na kenan. Sam sam ni ban zargin ka, na yarda da kai kenan. Mun shaƙu cikin soyayya, na yarda a taron nan. Kai ka tsara haƙƙina, duk inda ka je zani.
Na baki amanata, kin ce mini kin karɓa, to kar da ki yada ni.
Na karɓa amanar ka, ai tuntuni na yarda, ni ce kai, kai ne ni.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma mun yi hira da jarumi mai bada gudunmawa a masana'anta ta Kannywood, Jibo, shugaban 'yan kidnappers na cikin shirin Daɗin Kowa. Don haka ku garzaya, yau za a saka muku hirar nan da muka yi da jaruminmu a wannan shahararriyar tasha. Akwai maganganun da ya masu ma'ana. Kai dai kawai ka tuntuɓi wannan shafinmu mai suna DZ Hausa TV don ce ne musu wani abu masu kallon.
Idan Allah ki mun shiru da Allah. Naira 500,000 a kasa kawowa a fansheki. Kaga kai jana ne. Ka harbe min ita, ina Garba?
Eh, ga.
Garba! Harbe min ita don babarta.
To don haka.
Allah ya kima mu.
Tunda ni na samu zan yi juriya, komai ka ce ni ma zan yi biyayya. In ka sani na yau abu zan ma ba turjiya. Tunda kai ne jigona ne, ka zamo ango uba gurin ƴaƴana.
Lokaci muke jira ni da ke 'yan mata, in da rai da rabo da ni da ke zami aure.
Lokaci.
Mu je. A daina magana an kana yi da Allah.
Ke ku yi baya, ku yi baya da Allah.
Ya zai? Dare bai yi.
Na gani wallahi. Zan ci sake ka.
A dinga bin mamin din mana.
Za mu ɗau.
Daina magana Musa, awa ya kake? Wannan gobe a fito a ƙarasa waƙar nan. Ba a nan ba a can.
Gobe Monday fa.
Kana da abubuwan yi ne da yawa?
Zan shiga makaranta.
Shi kenan ta ƙare?